Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke cikin littafin Bafulatana. Yanzu ko za mu ci gaba da yarda Allah. Taɓa baki ta yi tana bin sa da wani ɗan iskan kallo wanda ya fi kama da na rainin hankali, sannan ta ce, "Me ko zan girba wanda ya wuce alkhairi? Wallahi Modibo, ba zan taɓa girba komai ba sai alkhairi." Ta faɗi hakan tana barin gurin. Da ida kawai Modibo ya bi ta ba tare da ya iya furta ko da kalma guda ba. A jiya zuciya ya sauke, sannan ya ce, "Ya Allah, ka yi mana tsari da cutar hasada wadda za ta makantar da ganinmu zuwa wani al'amari na daban." A halin da yake ciki a yanzu, abubuwa ne da yawa suke addabar zuciyarsa wanda shi kansa ya rasa ma ta hanyar da zai fara warware su balle ya magance su. Hannunta kawai ya kama suka nufi garken shanu, shi da kansa ya kwance shanun sannan ya kaɗa su suka tafi kiwo, zuciyar kowannensu a dagule, saɓanin Fulani girl wadda soyayyar Muzaffar ta gama zagaye duk wata gaba ta jini da ke jikinta. Al'amarin Muzaffar kuwa sosai yake gudanar da abubuwan da ke gabansa, ya ma manta da rayuwar da ya yi kimanin tsawon watanni 6 a wani daji tare da wasu Fulanin daji masu karamci. Shi kansa bai fiye samun lokacin kansa ba har aka shafa wata 6 cir yana yawo a ƙasashen duniya don bunƙasa hannun jari da kasuwancin mahaifinsa. A ɗan wannan tsukun lokacin daga dawowarsa zuwa yanzu, ba zai iya cewa ga yawan lokacin da ya samu na hutawa a tare da shi ba, amma lokaci zuwa lokaci yakan tuna su har ya yi murmushi, musamman ma Modibo da irin karamcin da ya yi masa a rayuwa. Hakika zuciyar ɗan adam wayo kan iya magance wa kansa cutar hassada ne ta hanyar cusawa kansa yadda da duk abin da wani ya fi shi da shi, komai ƙanƙantarsa. Abu mafi mahimmanci kuma shine addu'a tare da ƙara himma wajen roƙon Allah akan ya cire maka ciwon hassada komai ƙanƙantarsa a rayuwarka. Wallahi idan ka gino akan hakan, babu abin da zai dame ka ko da kwa menene shi. Zaune yake cikin hamshakin ofis ɗinsa wanda aka ƙawata shi da abubuwa na musamman waɗanda suke tafiya da zamani, idanunsa sanye cikin wani baƙin gilas mallakin kamfanin Firada. Gaba ɗaya ya mai da hankalinsa kan system ɗin da ke gabansa. Tsaki ya ɗan ja kaɗan tare da zara gilas ɗin da ya rufe idanunsa da shi don ya tabbatar da abin da idanun nasa suka gane masa. Ware manyan idanunsa ya kaɗan yana kallon yanayin sababbin tsare-tsaren da aka samu a cikin ɗan guntun lokacin da ya rasa a cikin rayuwarsa na ɓatan shi. Lokaci guda ya miƙe yana wani cizon jan lips ɗinsa na ƙasa da ya nufi ofis ɗin accountant Salahuddin. Duk inda ya bi, kallonsa kawai ma'aikatan ke yi tare da risinawa suna kwasa gaisuwa a gare shi. Faɗaɗa murmushin yaƙen da ke kan fuskarsa ya yi tare da amsa musu gaisuwar da sakin fuska. A haka har ya isa ofis ɗin accountant Salahuddin ɗin. Tun kafin ya iso ofis ɗin, Salahuddin ke kallonsa ta glass ɗin da ke zagaye ta ko'ina na ofis ɗin. Ɗaura fuska Muzaffar ya yi sannan ya tura ƙofar ya shiga cikin takunsa mai ɗauke da sirrin kwarjini da ke tare da shi. Direct gaban table ɗin da ke jibge da uban files game da system ɗin da ke gaban Salahuddin ɗin ya nufa, idanunsa a cikin nasa. Da sauri Salahuddin ya miƙe yana murmushi ya ce, "Ran CEO ya daɗe, yau kai ne da kanka a cikin ofis ɗina? Ai da baka zo ba da kanka, ka turo ka kira ni, ni da kaina zan ba dukkan abin da nake yi in zo don na amsa kira." Dawo baki Muzaffar yayi yana kallon sa, a ransa yana mai jinjina wa ƙarewar Salahuddin a wajen iya kafcen diramar wasan kwaikwayo. Ya ce, "Accountant, a ƙa'idar wannan kafanin, tun kafin haihuwa ta zuwa yanzu ba a taɓa fitar da kuɗi komai ƙanƙantarsa ba tare da an shigar da hujjar abin da aka yi da su a rubuce ba a matsayin shaida. Me yasa ka fitar da kuɗi kimanin naira miliyan 60 ba tare da sanina ba?" Zaro ido Salahuddin ya yi yana kallonsa da manyan idanunsa, lokaci guda kuma wani irin gumi ya shiga keto masa tamkar an sheƙa masa ruwa. A dabirce ya ce, Dama ka dakatar da wannan diramar da kake ƙoƙarin shiryawa a gabana, Salahuddin. Muzaffar ya katse shi ta hanyar daka masa wata uwar tsawa cikin ɓacin rai ya ce, "Za ka gaya min dalilin fitar kuɗin ne ko kuwa sai na sa an rubuta maka takardar sallama daga aiki gaba ɗaya?" Miƙewa Salahuddin ya da sauri ya zagayo inda Muzaffar ɗin ke tsaye ce, "A'a, don Allah CEO, kar ka yi min haka, na roƙe ka, wallahi ba laifi na bane ba. Fin ƙarfi na aka yi.
Dole ya sa na taimaka mata muka fitar da kuɗin ba tare da saninka ba. Idan har ka kore ni, wallahi ka yi wa rayuwata illa ta ɓangarori da dama. Please ka yi haƙuri ka yafe min, wallahi zan maka bayanin yadda aka yi komai ya faru. Kallon shekeke yake bin Salahuddin ɗin da shi, lokaci guda kuma ya ce, "Wannan matsalar ka ce. Kai da kuka aikata tare da wanda ya fi ƙarfin naka. Oya tashi ka bani cikakkun bayanai akan fitar kuɗin da kuma sunan uban wanda ya sa ka kuka fitar da kuɗin." Jikinsa na rawa ya juya ya fara neman takaddun. Kasancewar abin bai wani daɗe ba ya sa ya binkito su cikin sauƙi ya miƙa masa. Karɓa ya fara dubawa, take sunan MD Fadila Abdulwahab ya bayyana a jikin takaddun ƙuruƙuru a matsayin wanda aka haɗa hannu da ita wajen fitar da waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Wani shaiɗanin murmushi ne ya escaping lips ɗinsa, ya kalli accountant ya ce, "Kar ka taɓa tsammanin cewa zan ƙyale ka ban hukunta ka ba akan abin da kuka aikata kai da MD ba, Salahuddin. It is possible hukuncin da na yanke mata kai ma shi zan zartar a kanka ba tare da na bambanta hakan ba, tunda har ka iya biye mata kuka haɗa hannu wajen gudanar da zambo cikin aminci a cikin wannan kamfanin. Dole ne ku karɓi hukunci." Ya faɗa hakan yana wani datse lips ɗinsa da white teeth ɗinsa da suka ƙara ƙawata kyakkyawar fuskarsa. Juyawa ya fice tare da takaddun a hannunsa, ransa a mugun ɓaci. Dole ne ya ɗauki mataki akan Fadila a wannan karan, don ba zai ci gaba da zuba mata idanu tana aikata dukkan abin da ta ga dama ba, because this time ta fara wuce gona da iri. Bai daɗe ko ina ba sai ofis ɗin shi tare da zube takaddun a saman tebul ɗinsa. Sannan ya zauna ya jawo system ɗin shi zuwa gaban shi ya fara daddannawa. Cikin mintunan da ba za su gaza 4 ba ya kammala rubuta gajeren saƙon da yake rubutawa tare da tura shi ta wani email address, sannan ya miƙe ya fice tare da rufe system ɗin. Tun kafin ya fito saƙon korar Fadila Abdulwahab Abdullah ya cika kamfanin abinka da zamani na kimiyya. Fadila da ke zaune cikin ofis ɗinta tana gudanar da ayyukanta ne ta ɗago ta zuba wa wayarta idanu saboda ƙarar saƙon da ya shigo mata a wannan lokacin. Tsaki ta ja mai sauti, sannan ta ja wayar ta buɗe saƙon tana karantawa. Take idanta suka fuffuto saboda tashin hankalin da ta samu kanta a ciki. Wani irin tukukin baƙin ciki ne ya tunnuƙe ta, nan take wata sabuwar wutar tsanan Muzaffar ta fara kwaranya a saman zuciyarta. Miƙewa ta yi a hasale ta nufi ƙofar fita daga ofis ɗin tana huci tamkar za ta tashi sama. Direct ofis ɗin Abi ta nufa, ƙwalla kwance tsakiyar idanunta. Duk inda ta nufa sai dai kaga ana juyawa ana kallonta, masu yi mata dariya a ɓoye na yi, masu jajanta mata ma na yi. Wannan bakin cikin ne yasa tana shiga ofis ɗin Abi ta fashe da kukan bakin ciki da takaici a lokacin da ta ga kujerar zaman Abi ɗin babu kowa a kai. Haka ne ya bata tabbacin cewa ya tafi gida. Kife kanta ta yi akan gwiwarta ta shiga wurza kuka bisa wannan abun kunyar da Muzaffar ya jawo mata idan duniya. Zuciya ce ta kwashe ta ta fito daga ofis ɗin har idanunta na rufewa saboda fushi da ɓacin rai, ta nufi ƙofar fita daga kamfanin gaba ɗaya. Da wani irin mugun gudu ta ƙarasa fitowa a lokacin da ta hangi Muzaffar na ƙoƙarin shiga mota, guard ɗinsa na tsaye alamar gida za su je. Kamar kiftawar idanu sai ga ta a gabansa, lokaci guda kuma ta damƙi wuyan Korean suit ɗin da ke jikinsa ta fara ƙoƙarin fito da shi tana binsa da kallon tsana. Wani irin ɓacin rai ne ya taso wa Muzaffar, lokaci guda ya fito daga motar tare da watsa mata wasu lafiyayyun maruka guda biyu a lokaci guda. Kuma ya sa ƙafa ya tokare ta ta yi baya lu za ta faɗi, ya riƙe ta da sauri yana huci ya ce, "Komai ya zo ƙarshe Fadila, tun da kika sa yau na ɗora hannuna a jikinki. Wai shin ke wace irin yarinya ce? Wallahi da a ce ba gida momi ta haife ki ba, zan ce sam ke ba jininmu ba ce saboda baƙin halinki. Kar ki bari ki kai ni bango Fadila, na yi abin da zai janyo wani sabon al'amarin a tsakanina da ke. Please respect yourself." Yana gama faɗin hakan ya tura ta baya ta faɗi ƙasa tun. Kifewa ta yi a gurin tana kuka, shi kuma ya rufe motar suka bar harabar kamfanin zuwa gida. Ta jima tana kuka a gurin sannan ta miƙe ta nufi motar ta ta shiga gatsinta, mutum biyu na take mata baya. A tasu motar suka nufi gida zuciyarsu na suya. Bangaren Muzaffar kuwa sosai yake jin haushin kansa da har ya iya ɗaga hannu ya daki ƙanwarsa wadda suka fito ciki ɗaya saboda wani ƙaramin kuskure da ta aikata.
Me yasa ta kama masa wuyar riga cikin jama'a? Nan take ya ji wani irin tausayinta na kwaranyowa daga ƙasan zuciyarsa. A haka suka kai gida, ransa duk babu daɗi. Direct part ɗinsa ya wuce saboda bai shirya yin magana da kowa ba saboda yadda Fadila ta ɓata masa mood ɗinsa na yau. Bayan dawowarsa da minti 10 sai ga Fadila ma ta dawo. Buɗe motar ta yi ta fita tana kuka ba tare da ta jira guard ɗin sun buɗe mata ba kamar yadda ta saba. Cikin gida ta nufa da cokalelan takalminta tana kuka. A haka ta shiga falon, ko sallama babu, gaba ɗaya su ido suka zuba mata daga Momi har Abi. Zainab kuwa baki ta saki da hanci tana kwasar kallo, saboda a iya zaman da suka yi tare kafin ta tafi Indiya bata taɓa ganin Fadila tana kuka irin haka ba sai yau. Ita ko me ya same ta haka har take kuka? Bata kula kuwa ba, ta kwasa da gudu ta nufi upstairs tana ƙara sautin kukanta, al'amarin da ya ƙara ɗaga wasu Abi hankali kenan suka bi bayanta. Duk yadda suka so su cimma Fadila, abin ya faskara. Tana shiga ɗakin ta murza key ta faɗa kan makeken gadonta ta fara rusa kuka. Duk irin rarashi da ban bakin da su Abi ke yi mata ta buɗe musu ƙofar fur, Fadila ta ƙi buɗewa. Dole ya sa suka haƙura suka batta. Gembu, Taraba State. Zuwa yanzu kan Modibo ya gama sarewa da lamarin Rabe saboda yadda yarinyar ta rame kuma ta fita hayyacinta, ba ta da aiki sai kuka da keɓe kanta daga cikin mutane. Wannan al'amarin ne ya ƙara ɗaga masa hankali, ko abincin kirki ba ta iya ci. Yau tun da sanyin safiya take fama da wani irin ciwon ƙirji mai matuƙar zafi. Bugu da ƙari ga wani irin nauyi da saitin zuciya take yi mata. Ko kaɗan ba ta so ta nuna gazawarta idan mahaifinta wanda yake kallonta a matsayin sanyin idaniya a gare shi. Ta san dole ne idan ya fahimci irin halin da take ciki ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Shi yasa ta zaɓi da ta ɓoye masa lalurarta. Kwance take a kan katifar ciyawarta, idanunta na kallon saman bukkar da ke ɗakin. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubo mata a lokacin da ta tuna abin da ya faru a tsakaninta da Muzaffar na ranar da suka tafi kiwo na ƙarshe. Flashback. Tunda suka tafi kiwo ba shi da aikin da ya wuce kallonta, haka kawai ya ji cewar yana sha'awar kallon nata, duk inda ta bi idanunsa na kanta, tamkar ba zai daina kallonta. Ita kuwa sabga gabanta kawai take yi ba tare da ta lura da irin kallon da yake binta da shi ba. Tana ɗaguwa a karon farko idanunsa ya sarƙe cikin na juna. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Hamma Zafar, me yasa kake yawan kallo na a 'yan kwanakin nan ne?" Murmushi yayi sannan ya ce, "Saboda zan yi missing naki." Sosai take kallonsa ta ce, "Me kuma missing?" Dariya ce ta ƙwace masa, amma kuma ya danne ya ce, "Kalmar tana nufin zan yi kewarki ne." Wata irin dariya ta kama yi sosai irin wadda bata taɓa yin kamar ta ba a gabansa a iya zaman da ya yi tare da su. Da ƙyar ta iya saita kanta ta daina dariya, tana kallonsa ta ce, "Amma ka ka iya tsiya a gado." Tunda ta fara dariyar yake kallonta tamkar zai yi kuka. "Me yasa kike dariya irin haka? Baki san yawan dariya yana gusar da imani ba?" Murmushi ta yi ta ce, "Abin da ka faɗa ne ya bani dariyar a radu. San ji kalmar tamin daban a kunnuwana, shi yasa kaga ina yin dariya." Haɗe rai yayi sosai ya ce, "To kada ki sake min irin wannan dariyar, bana so, kin ji. Kin ji yadda kika tsorata ni kuwa?" Sun koyar da kai ta yi sannan ta riƙe kunnuwanta guda biyu kamar yadda yake yi mata idan ya ɓata mata rai. Kamar za ta yi kuka ta tsuguna ƙasa ta ce, "Waɗin munyal Hamma Zafar," ta faɗa cikin harshen Fulatanci. Dariya ta bashi sosai, don haka ya murmushi tare da jan kumatunta ya ce, "That's my fine Fulani girl. Shikenan, na haƙura abin magana." Dariya suka yi baki ɗayansu dukkansu. A haka wannan ranar ta kasance daban a gare su, kuma a kira ta da rana ta musamman ga rayuwarsu. A zaman da ta yi da shi kullum ƙara samun kusanci yake da zuciyarta ba tare da ita kanta ta san hakan ba. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga zubo mata yayin da ta farka daga duniyar da ta afka a kan matashin ɗan kasuwar mai ji da kuɗi da ƙwalisa, wanda a gurinta ya kasance tamkar wani mutum na daban wanda take wa kallo tamkar wani waliyi a birnin zuciyarta. Saɓanin shi da ya mance da batun wata Fulani girl da ke cikin rayuwarsa, da ke rayuwa a wani ƙaramin daji wanda san bai gina masa wani muhalli a cikin filin zuciyarsa da zai iya tunawa nan kusa ba. Zuwa yanzu kam ta sare kan cewar Zafar ba zai taɓa cika alkawarinsa gare ta ba. Yau gashi ya kwarari kusan shekara da tafiya ba tare da ya juyo gare ta ba. Burinta a yanzu shine Allah ya sa a duk inda Hamma Zafar yake ya kasance a cikin farin ciki da ingantacciyar rayuwa.
Ko da a ce ba zai ƙara tuna ta a cikin rayuwarsa ba har abada, za ta ci gaba da yi masa kyakkyawan fata har zuwa ranar da ranta zai bar jikinta. Abuja. Tun da ya dawo ya kasa gudanar da komai saboda ɓacin ran da ya dawo da shi daga ofis. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyin gaske, sannan ya miƙe ya faɗa toilet don ya wanka. Bai jima ba ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa, ƙarami kuma bisa wuyansa. Goge jikinsa ya tsaf ba tare da ya shafa mai ba, ya buɗe tafkekiyar durowa ɗinsa da ke manne a jikin katafaren bangon ɗakin. Ya fito da wasu ƙananan kaya marasa nauyi ya sanya a jikinsa tare da yin combing lallausar sumar da ke kansa, ya fita zuwa harabar gidan. Da Zainab ya ci karo tana mishi murmushi ta ce, "Bro, Abi da Momi ne suka ce na zo na duba ka ko lafiya. Sun ji ka dawo amma baka zo ka yi lunch ba." Dafa kafaɗanta ya yi suka fara tafiya tare har suka isa main parlour ɗin Momi. Suna ɗan taɓa hira sannan ya ce, "Cute Z, je ki haɗa min oat please, ban san cin komai." Da kallon Momi ta bi shi wanda ya fi kama da na mamaki ta ce, "Son, akwai abin da ke damun ka kenan. Tunda na ji ka ce Zainab ta haɗa maka oats, me yake damun ka?" A jiya zuciya ya ɗan sauke kaɗan sannan ya ja ɗaya daga cikin kujerun da ke zagaye da dining ɗin ya ce, "Mom, ba wani babban al'amari bane ba fa." Haɗa rai ta yi tana kallonsa, da sauri ya janye idansa ya kalli Abi ya ce, "Please Abi, ka ce Mom ta bari mun irin wannan kallon don Allah. Wallahi zan faɗa muku komai." Murmushi Abi yayi mai cike da dattako sannan ya ce, "To, naji, gaya mana me ke faruwa." Dan jim yayi kaɗan sannan ya shiga sanar da Abi kaf abin da ya faru a tsakaninsa da Fadila ba tare da ya rage komai ba. Ƙura masa ido Mom ta yi, bakinta a buɗe saboda tsabar mamaki. Daga irin kallon da Momi take masa, Abi ya fahimci irin zallar mamakin da ke saman fuskarta. A fusace Momi ta kalle shi ta ce, "Amma kai dai wallahi an yi sakarai tunda har ka barta baka karya mata kafafu ba. Ni wallahi Abi, lamarin yarinya na ya fara ɗaga min hankali, musamman ma ɗabi'unta. Wallahi da a ce ba a gida na haife ta ba, tsaf zan ce canza min ita akai. Wannan wace irin jarabawar rayuwa ce haka?" Dakatar da ita Abi yayi ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, "Look malama, kar ki ɓata min zuriya ta hanyar jifan ɗiyata da miyagun maganganu a madadin ki mata addu'a. Kar baki manta fushin iyaye tare da kalamansu akan 'ya'yansu yana da matuƙar tasiri a rayuwar 'ya'yansu. Don haka kar ki sake furta komai akan ta muddin ba alkhairi ba ne. Insha Allah komai zai yi daidai, wata rana za ta canza halinta daga baki zuwa mai kyau." Jiki a mace Mom ta miƙe ta nufi upstairs ɗakin Fadila, ranta a matuƙar ɓaci. Tura ƙofar ta yi tare da tsayawa a bakin ƙofar tana bin kowace kusurwa da ke ɗakin da kallo. Zaune ta hange ta ta haɗa kai da gwiwa. Zaune dirshan kan makeken lallausan kafet ɗin da ke ɗakin, fuskar ta duk ta caɓe da hawaye. Ƙarasa Momi ta yi tana binta da wani ɗan iskan kallo wanda ya sa hanjin cikin Fadilan motsawa. Wani sabon marin Mom ta ɗauke ta da shi wanda ya sa har sai da ta kanta ya bugu da allon gadon da ke ɗakin, sannan ta nuna ta da yatsa ta ce, "Ban san wani irin baƙin hali ne ke bibiyar zuciyarki ba Fadila. Ke wace irin mutum ce da har za ki saka hannu ki shaƙe wuyan rigar yayanki wanda ya girme miki fiye da shekaru 5? Duk haƙuri irin nasa sai da kika ƙure shi Fadila, har ya ɗaga hannu ya mare ki. Why are you behave like this, Fadila?" Kuka kawai take yi, hannunta still on her face wanda ta caɓe da ruwan hawaye gami da majina. Mom bata bar ɗakin ba sai da ta yi wa Fadila ta sannan ta fito zuwa downstairs inda ta bar su Abi. Jikin Zainab a mace ta kalli Muzaffar ta ce, "Bro, I'm so sorry for Fadila's action. I'm sure she will regret it what she did to you soon insha Allah. But kafin nan you should forgive her please. Kar abun ya mata yawa, ka ji Hayati?" Murmushin gefen baki ya sakin mata ya ce, "It's okay Ƙora, I forgive her since. Ai tun kafin ma na zo gida na riga da na yafe mata, so kar ki ɓata bakinki, share batun kawai." Dariya ta yi. Shi dai Abi cin abincinsa kawai yake yi har ya gama, bai ce da su ƙala ba. A haka kowa ya gama cin abincin ya ƙara gaba. Sai yamma likis Fadila ta fito daga ɗaki, duk fuskarta a kumbure abinka da aje bota. Shi ma yunwa ce ta matsa mata, shi yasa ta fito don ta sama wa kanta abin da za ta ci. Zainab ta samu ita kaɗai a falo, sai kuma Hajara mai aikinsu wadda ta ɗan fara manyanta suna hira. Ɗauke kanta ta yi kamar bata gansu ba, ta nufi kicin tana raba idanu. Ko za ta samu abin da za ta zuba wa 'ya'yan hanjinta. Tsayawa ta yi cak tana bin ko'ina da kallo, amma bata ga wani abu dafaffe ba. Kwaɗawa Hajara kira ta shiga yi kamar za ta tashi gidan. Da hanzari Hajara ta iso kicin ɗin tana faɗin, "Gani ranki shi daɗe, me kike so?"
Wani kallon shekeke ta bita da shi tana wani male baki ta ce, "Ki dafa min Indomie yanzu ki kawo min ɗaki." Bata jira cewar ta ba ta juya ta bar kicin ɗin tana wani ɗaga kai kamar za ta tashi sama. Har ta kama step Zainab ta yi saurin cewa, "Oh Allah ya Fadila, ashe kuma haka abu ya faru, babu daɗin ji, kai co, amma gaskiya na jajanta miki dan da ganin fuskar nan taki ta maru ba kaɗan ba." Tun kafin ta rufe baki Fadila ta yo kanta gadan-gadan tana huci. Da sauri Zainab ta miƙe ta yi waje da gudu tana ihu. Da Abi suka ci karo yana ƙoƙarin shigowa falon, kunnensa ɗauke da waya. Da sauri Zainab ta yi bayansa tana tura baki ta ce, "Abi, ka ga ya Fadila ko?" Takaici ne ya kama shi lokaci guda kuma ya zare waya daga kunnensa yana bin su da kallo ba tare da ya ce da su ƙala ba. Su da kansu suka sha jinin jikinsu. Jiki a mace Zainab ta ce, "We are sorry Abi, ba za mu ƙara ba." Rabawa Abi ya ta gefen su ya wuce tare da wayar a hannunsa ya ci gaba da wayan shi ba tare da ya ce da su ƙala ba. Gembu, Taraba State. Zuwa yanzu Rabe ta gama fitar da ran cewa Muzaffar zai dawo gare ta kamar yadda ya alkawaranta mata. Ta fi danganta hakan da cewar ya daɗe da mantawa da ita ma. Modibo ne zaune kan tabarmar kaba yana shan ɗau. Inna Laure ta fito ta zauna daga gefensa suna ɗan taɓa hira kamar daga sama suka ji tashin harbin bindiga dab da bujirwa almuru. Da wani irin mugun sauri Rabe da ke bakin murhu ta miƙe tana raba idanu saboda tsabar tashin hankalin da ta samu kanta a ciki. Fusga hannunta Modibo ya yi suka shiga bukkarsa a matuƙar kiɗime. Wata katuwar boransa ya ɗauko a rataye ya sakala mata ita a kafaɗarta, lokaci guda kuma ya kama kafaɗinta da dukkan hannayensa biyu yana kallon idanunta cike tab da ƙwalla ya ce, "Da alama mafarkin da na jima ina yi dab yake da tabbatuwa, Rabi'atu. Tabbas mafarkin bayan Allah gaskiya ne, mafarkin annabawa kuma wahayi ne. Tabbas abin da Ubangiji ke nuna min ta hanyar mafarki na shine ke shirin faruwa. Babu shakka ranar rabuwata da ke ta zo, Rabi'atu. Rabuwar mu ta zo a cikin yanayin daga baki ɗayan mu ba za mu so hakan ba, sai dai babu yadda muka iya da abin da Ubangiji ya tsara mana. Bani da yadda na iya, dole ne na yi duk mai yiwuwar a matsayina na mahaifinki na ga cewa kin tsira daga wannan babbar masifar da ta tunkaro mu a yau, ko don gudun kar tarihi ya maimaita kansa. Amma baba, me yasa kalmar rabuwa za ta fito daga bakinka a lokacin da na fi kowa buƙatar ka? Wallahi baba, tunanina ya gaza kamar yadda shekaruna suka gaza wajen fahimtar kalmar da kake nanata min ta rabuwa. Don Allah baba, kada ka bari bakinka ya sake furta wannan kalmar. Tabbas zuciyata da gangar jikina ba za su taɓa iya fahimta abin da kake son su fahimta ba." Ta faɗa tana wani irin rushewa da kuka. Sautin kuwar jama'ar da ke riga kawai kake ji tare da kusantowar ƙarar bindigar wajen bukkokinsu. Fusge ta Modibo ya yi daga jikinsa lokaci guda kuma ya daka mata tsawa ya ce, "Lallai ya zama wajibi ki saurare ni a matsayina na mahaifinki. Idan har Allah ya hukunta cewa za mu sake haɗuwa, tabbas za mu haɗu, amma kuma idan Allah ya raba ganawa a tsakaninmu, lallai ki kasance mai kare martaban mutuncinki har zuwa muhallin da ya dace. Sannan idan kaddara ta sake haɗa ki da Muzaffar, lallai ki gaya masa cewar idan da hali to ya cika alkawarin da ya ɗaukar min a kanki. Idan kuma kaddara bata haɗa ku ba, lallai kar ki kuskura ki ƙara tako ki cikin Gyambu har abada." Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.